Ko mu sace shi haka. To bayan dai abin da faru faru.
To ku sai ya kuka yi yaya? Wani shawaran ka ɗauka?
Na ɗauki shawaran shi daga baya.
Wacce?
Na cewa mai ɗauke shi, mai kidnapping nashi.
To yaya kuka yi?
Da kuka zo wajen kidnapping nashi, me ya faru?
To ya gida muka same shi. Ni na je na yi jam kofan gida. Saboda da shi ya je yi ba zai buɗe ba. Ni na je na yi jam lock, ya buɗe, ya gani ni, sai ya fito. Fito da ya yi, sai shi kuma abokina ya zo daga baya da adda ya yi attack nashi.
Kai kuma me ka yi mishi?
Eh to, ni ma na riƙe da wuƙa ni na gefe.
Sai kai mishi mai da wukan?
Muka bi shi, muka sa shi gaba har zuwa ita wannan islamiyya ɗin. To a nan cikin islamiyya ɗin ne ya kawo turjiya, ba zai tafi ba. Nan kuma sai ya kama ni da cacama. Shi kuma ni ne ƙara. Sai shi kuma Ibrahim na bayana. Sai ya sara mashi wannan addan.
Kai kuma so nawa ne ka sa mishi wuka?
Mai so ɗaya. Daga kawai bai ji zafi ba. Yana kururuwa na riƙe ni, sai na ƙara. Sai shi kuma ya sa mai addan.
Okay.
A watan jiya dai ne wasu miyagu suka kashe wakilin Muryar Najeriya a jihar Zamfara, Hamisu Ɗanjibga, wanda aka tsinci gawar shi a cikin shadda kwana 3 bayan da ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar nan ta shelanta cewar ba a san inda yake ba. Kimanin makonni 3 kenan da aukuwar wannan lamari mai sosa rai matuƙa. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta baje kolin wasu mutane da ake zargi da kashe gogaggen ɗan jaridar. Mutanen dai, ɗaya daga cikinsu Mansur Haruna, wanda ɗan ɗan yayan mamacin ne, da kuma wani abokinsa Ibrahim na.
Na sani cewa za ku ji daɗin ku ji abin da ke faruwa game da ɗan jaridanku da aka kashe shi sati 3 da suka wuce. To a yau ina tabbatar muku da cewa Alhaji Ɗanjibga da aka kashe shi, mun kama waɗanda suka kashe shi. Kayansa da aka sata a gidansa, aka je a sayar, aka sayar a kasuwa, mun kama wanda ya saya. Alhaji Hamisu Ɗanjibga ɗansa ne ya kashe sa, amma ba ɗansa da ya haifa na cikinsa ba, ɗan yayansa. Wannan yaro yana zaune da shi a gidansa a nan saman Rugusau. Sun yi shekaru kuma da dama tare. Yaron yana da ɗan hali, yana tare da miyagun mutane. Ya so ya shiga aikin soja. Alhaji Hamisu ya gaya masa cewa shi ba zai yarda mutumin da yake da mugun hali ya yi mishi hanya ya shiga soja ba. Idan yana so ya mishi hanya, to ya canza halayensa. In ya koma na ƙwarai, shi zai zama mishi garanto ya je ya shiga duk aikin da yake so. Bayan lokaci wannan yaron bai canza ba, ya sake dawowa ya ce masa yana son ya shiga ɗan sanda. Ya ce shi fa ba zai yi ma wanda yake da mugun hali irin nashi wata hanya ya yi wani aiki ba. In yana so ya canza, in ya canza zai taimake shi ya shiga duk aikin da yake so. Da yaron da ya ƙi ya canza halayensa, shine sai ya kore shi daga gidansa. Sai ya je ya koma yana zama da abokinsa, sunansa Ibrahim na Baba, yana nan a wurin. A gidan Ibrahim na Baba ne suka yanke hukunci na cewa ya kamata su je su sace Alhaji Hamisu Ɗanjibga saboda su samu kuɗi a taimaki wannan yaro ya samu sana'an da zai yi. So a lokacin da suka je suka kashe shi, sai suka kira yaronsa. Da suka kira yaronsa, sai suka ce mishi cewa baban shi yana hannunsu, su je su nemi miliyan 1. Shine sai wannan abokin nasa ke ce masa, "Kai, miliyan 1 ya yi kaɗan. Mu gaya musu cewa su kawo miliyan 7. Kai ka samu isasshen kuɗi ka je kai sana'a da za a yi, ni ma in samu wani abu." To a lokacin da suka zo su ɗauke shi su fita da shi, to shine fa sai ya ƙi ya bi su. A nan ne ana ja in ja, shi wannan ɗan shi ya ɗauko wuka ya daɓa masa a ciki sau uku. Shi kuma wancan abokin nasa yana da adda ya sara mishi sau biyu a kai. A nan dai take ya rasu. Bayan ya rasu, suka ɗauke shi suka je suka ɗauki gawansa.
Suka sa a cikin soakaway a cikin wata makarantar Islamiyya. To ana haka ne har police suka zo suka samu labarin abin da ya faru, suka shiga neman waɗannan yara. Aka kama shi wannan ɗan nasa, aka kama abokinsa, suka tabbatar cewa lallai su suka aikata. Kayansa da aka sata kuma aka je aka sayar, suka wa 'yan sanda hanya, aka samu wanda ya saya, aka kwato waɗannan kayan aka dawo da su.
Waɗanda ake tuhumar dai tuni dai sun amsa laifinsu.
Ni mazauni ne, an haife ni a nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma na yi firamare na secondary na duk a nan garin jihar Zamfara. So ni dai Allah ya yi ni da son aikin force haka. Kuma muna tare da shi ƙanin babana ɗin kusan
Ya sunan ƙanin babanka?
Sunan shi Alhaji Hamisu Ɗanjibga.
Yi da ƙarfi.
Sunan shi Alhaji Hamisu Ɗanjibga. So muna zaune kusan 2006 muke zaune a nan cikin gidan shi. So muka ji ɗan samu saɓani da shi.
Shekara nawa kenan?
Shekara kusan 17 kenan years ago suka wuce. Da muka samu saɓani da shi, duka dai saɓanin da muka samu da shi Cikin shekarar nan da muka samu saɓani da shi.
Buɗe bakinka, buɗe bakinka.
Saɓani kamar ya?
Irin abin da nake so shi kuma baya son shi.
Kamar yaya?
To ba dai shaye-shaye nake yi ba. Kuma wanda nake tare da su dai su suke yi, amma ni ba na shaye-shaye.
Ka ce kun samu saɓani, abin da yake so kai baka so, ko kuma abin da kai kake so shi baya so. Kamar me kenan?
Abin da nake so, Na nuna mai ina son aikin soja ne.
Kamar me?
Ina man ba zan je ba. Kuma na faɗa mashi, na faɗa ma yayana. Ya ce dai in ci gaba da abu.
Ya gaya ma dalilin shi da ya ce ba za ka je aikin soja ba?
Bai faɗa min dalili ba gaskiya.
Okay. To ka ba mu labarin me ya faru har kuka kashe shi.
Ina zaune da abokina ana ce mai Ibrahim na Baba. Nake gaya mai abubuwan da ke faruwa. To ƙarshe dai shi ya ban shawaran yadda ya kamata mu yi har dai ran nasa dai ya halinsa.
Me shawarar da ya baka?
Irin ko mu sace shi haka. To bayan dai abin da ya faru faru
To ku sai ya kuka yi yaya? Wani shawaran ka ɗauka?
Na ɗauki shawaran shi daga baya.
Wacce?
Na cewa mu yi ɗauke shi, mu yi kidnapping nashi.
To yaya kuka yi?
Da kuka zo wajen kidnapping nashi, me ya faru?
To ya gida muka same shi. Ni na je na yi jamla ƙofan gida. Saboda da shi ya je ya yi ba zai buɗe ba. Ni na je na yi jamlot ya buɗe, ya gani ni, sai ya fito. Fitowan da ya yi sai shi kuma abokina ya zo daga baya da adda ya yi attack nashi.
Kai kuma me ka yi mishi?
Eh to, ni ma ina riƙe da wuƙa ni na gefe.
Sai kai mishi me da wuƙan?
Muka bi shi muka sa shi gaba har zuwa ita wannan Islamiyya ɗin. To a nan cikin Islamiyya ɗin ne ya kawo turjiya ba zai tafi ba. Nan kuma sai ya kama ni da cacama. Shi kuma ni ne ƙara. Sai shi kuma Ibrahim na bayana. Sai ya sara mashi wannan addan.
Kai kuma so nawa ne ka sa mishi wuƙa?
Mai so ɗaya. Na ga kamar bai ji zafi ba. Yana kururuwa yana riƙe ni. Sai na ƙara. Sai shi kuma ya sa mai addan.
Okay. To, jama'a kun ji. Okay. To ya aka kuka buɗe wannan soakaway kuka sa shi?
Duka bai wuce mita 5 ba zuwa 10 dai tsakaninmu da Islamiyya ɗin zuwa soakaway ɗin. Saboda mun tallabe shi dai yana da nauyi, muka ga mu kai shi daji ko ina za mu rufe shi muka to ya kamata nan ma ya kamata a sa shi kawai a soakaway ɗin. Muka buɗe soakaway ɗin muka sa shi a wurin.
To ina kuka samu simintin da kuka sake rufe wannan wurin? Ko haka kuka bar shi kawai?
A an sa siminti. Simintin an ajiye shi kawai ba wai don wannan abu aka ajiye simintin ba. Iyaka dai rabin kwano dai ne duka simintin. Saboda gyare-gyaren da muke so mu yi nan cikin ɗaki ne. Furadi ne, ba wai don wannan abu aka ajiye simintin ba.
To yanzu da kuka kashe shi, ya ka ji ga rayuwarka?
To, abu dai ya riga ya faru, kawai dai ba jiji ba daɗi gaskiya.
To akwai wani saƙo ga sauran matasa ire-irenka na waɗanda ke da niyyar yin aikata wannan laifi?
To, ni da wani ya ishi wani tsoron Allah. Ni gaskiya na yi da na sanin wannan abun da ya faru. Dan da na san zan zo nan, da ba zan aikata wannan abun ba.
Inda kai za ka yi ma wanda ya aikata wannan laifi hukunci, wani hukunci ka ganin ya cancanta kai mashi?
Ni ba hukuma ba ce.
Ga misali ai.
Yana hannun hukuma ne. Abun hukuma ta yanke shi kenan.
Shirye kake?
Tsoron.